Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Daru uban dawa. Linzami da wuta maganin tsayayyen doki. Mushen giwa ka wuce Allah sarki. Garin kura ba a bawa kare dillanci. Daga ina haka, Daru? Me ke tafa da kai?
Wallahi Alhaji, gari ne ya cuta, ba wani labari. Dukan mu har yayi yawa, na kan ma ya ƙita ruwa.
Ai Daru, tashi za ya nema tun da karatun duniya nan fa ya canja. Ƙaramin yaro ma fa ne can ya ga yana gane karatun nan, Daru. Kai ma ya kamata ka fara fuskantar sa.
Alhaji, mun dai zuwa saba mana abin da aka yi mana, Alhaji. Ake mana.
Ai ba abin da za a yi maka, Daru. Domin idan kiɗa ya canja, dole rawa ma ta canja.
A hawa Alhaji. Alhaji, haƙuri fa za a yi da mu fa. Ba wata sana'a mu da muka iya. Sana'ar tamu kenan. Ku ba mu, ku je mu biya muku buƙatunku. Ba abin da muka iya, Alhaji, in ban da wannan. Mu abin da muka gada kenan kuma shi muke yi. Inda dai rayuwar ta zama abin da ta zama.
Zuwa za ka nema, Daru, ba za ka kwanta ka ce sana'ar ta same ka ba.
Wato Alhaji, an ci moriyar ganga an gyara koranta kenan. Don tuwon gobe fa ake wanke tukunya, Alhaji. Sabgan nan ba fa daina aka yi ba, kuma za a iya dawowa.
Kai kenan mai tukunya kaɗan, mu da muke da tukwane da yawa, ko da yaushe dafa za mu ci mu ƙoshi.
A Alhaji, haka ma zaka ce?
Haka ka ji, Daru.
Haka ma zaka ce, Alhaji?
Daru, Daru.
To ba wani abu, Alhaji. Allah zai haɗa, ai ba a daina ba kuma zaka dawo. Kenan ba wani abu.
Kuma ta gaida Aisha. Daru, dole mu ba kuɗi ko mana aiki, in ma baka yi ba wasu samari da yawa suna nan. Irin ka kuma za mu baka su yi mana ma abin da ya fi naku. Shashin yara, ba ku je ku nemi sana'a ba sai maula.
Alhaji.
Malamai magada annabawa. Bismillah, bismillah.
Alhaji, barka asuba.
Yawo, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, Alhaji.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya makaranta?
Lafiya kalau, Alhaji.
To, ya malamin nan naku mai tsatsauran ra'ayi?
Ah, malam yana lafiya, Alhaji.
Ai malamin nan naku akwai dagiya.
Malam ai malam mutumin kirki ne, Alhaji.
Ai malamin ku baya da rabon yin arziki. Nan lokacin zaɓe muka tunkare shi da kuɗi kimanin miliyan 10 mutumin nan ya taimaka mana saboda yana da magoya baya. Amma ya ƙi saboda ba shi da rabo. Haka sai haƙura.
Alhaji, wallahi yanzu ma dai na zo ne kamar da dai aka saba taimaka mana. Wallahi mahaifiyata ce ba lafiya, Alhaji. Kuma rabon da a ci abinci a gidan ma, Alhaji, wallahi tun jiya. Ga rashin lafiya ga yunwa. To shine dai na zo ko za a ɗan ban wani ɗan aikin da zan yi a biya ni, ko kuma inda dama dai taimakon da aka saba, Alhaji, kada ya gaji da mu.
Ya ustaz, yanzu dai gaskiya ba aikin da za a baka ya baka kuɗi yanzu, sai dai ba za a rasa yadda za a yi ba. Bari mu gani. Gashi wannan dai ajalauta a sai mata magani da abinci.
Allah saka da alkhairi. Na gode, Alhaji.
Masha Allah.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Me ya faru da ke ke kuka? Ruma Sa'u, me ya faru da ke ke kuka? Me aka miki? Ruma Sa'u, ga mana, yi shiru, yi min bayani, me aka miki?
Ai tatsuniyar gizo ba za ta wuce ta ƙoƙi ba. Mun kwanta ba wani abin kirki muka ci ba, kuma yanzu mun wayi gari har yanzu ba mu ci komai ba.
Tawakkali.
Mama, ya haƙuri kin ji. Babu wani yanayi na rayuwa da yake da wani a duniya. Ki yi haƙuri, komai zai wuce da lokaci insha Allah. Ga wannan abinci na samo muku ku ci kafin zuwa anjima mu ga yadda za ta kasance.
Garin kwaki?
Hannatu, garin kwaki ki raina ne? Shine abin da na iya samuwa. Wai Hannatu, me yasa kullum ƙoƙarin ki nuna gazawa da kasawa ta kan ƙoƙarin da nake a gidan nan? Ina iya bakin ƙoƙarin amma kullum baki yabawa. Hannatu, kina da sani, kina da ilimi, amma sai ki taki. Dan me ba za ki ringa haƙuri da rayuwa ba? Wani lokaci idan ki faɗi magana sai in kaman baki ba.
Saboda kana so mu koma rayuwa irin taka. Ta yaya za a yi ka dinga ɗora yanayin da muke ciki akan haka Allah ya tsara? Alhalin Allah ya kawo maka hanyar da za mu fita daga ciki. Nan fa mai girma gwamna ya kira ka. Ya ce yana so ka zama ɗaya daga cikin malamai masu bayyana alherin gwamnatinsa. Kaki wai saboda kai gudun duniyar ka kuma ka bar mu muna garari?
Gaskiyar magana, ni ba zan zubar da kimar ilimi da darajar malamai ta hanyar zuwa gun shugabanni ina musu bambaɗanci, ina gaya musu abin da ransu yake so kawai don su ba abin da zan kawo muku ba.
Ai sai kai tai, ni daman tuni na gaskata baka da rabon jin daɗi a duniya, malam.
Hannatu, Hannatu, ki iya bakinki, abin da yake faɗa bai dace da ke ba. Mace mai mutunci da ilimi bai dace da ke ba, amma ba komai, ba kanki farau ba. Mace tabbatar cewa abin da miji yake kawo mata. Shi yasa Annabi sallama yake cewa da sahabbai, na yi mamaki cikin abin tsoro, na ga wuta, na ga wutar jahannama, Na tsorata da ita ƙwarai da gaske, amma abin mamaki, abin tsoro shine waɗanda za su shiga cikin ta mafi yawa a cikin ta mata ne. Sabai suka ce, saboda me ya Rasulullahi? Saboda butulcewar su, irin abin da yake yanzu, saboda butulcewar su. An yi miki abin da za a iya gwargwadon hali, amma kin butulce. Har sabai suke cewa ranar sallama suna butulcewa Allah ne? Ce a'a, suna butulcewa alkhairin da maza suke musu. Da zaka shekara guda kana mace alkhairi, kana kyauta mata, ran da ta ga wani gazawa ko kasawa a gurinka sai ta ce me ka taɓa mu.
Ai sai kai ta yi, ni dai ba zan ci kaki ba.
Kai tawakkali ka iske rabanka, in Allah ya ja da ranka.
Kai, dakata.
Kai kuma
idan makarwa kuma zan tone ta.
Alhaji, me dalilin tare ni kuma? Me haɗan da kai?
Ha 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 ha. Ba ni kuɗin da Alhaji Salmani ya baka.
Malam,
shuka kuka a idan makura kuma zan tone ta. Shin ba ka da labarin Usman Daru?
Ka ji tsoron Allah.
Usman Daru? Duk garin nan waye bai san ni ba.
Da Allah ka ji tsoron Allah, kar ka zalunce ni. Zalunci abu ne mummuna. Ka tuna da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah yake subhanallah, da Allah kai la ilaha illallah.
Ba mu kuɗin
To ko abincin yaron nan zan karɓa ne in je in kai wa mahaifiyata ta ci don kada yunwa ta galabaitar da ita. Kai, zo. Ina za ka?
A gina aka yi kawo abba na abinci a wajen kinsa.
Ok, to da Allah ka shiga gidan nan, ka ce ana sallama da mai gidan, kaji? Kawai riƙe ma.
To alhamdulillah, da haka muka kawo ƙarshen karatunmu ne, da fatan dai karatun kowa ya fahimci inda aka sa gaba. To kamar yadda aka sani, duk lokacin da muka kammala karatu, kafin mu tashi mukan ɗan jan hankali akan kila dai ko wani abu da ya shafi aƙida ko zamantakewa ko ibada. Yau ina so in ja hankalinmu in mana nasiha akan zalunci. Sanin kanku ne rayuwarmu ta zama kamar rayuwar kashin dankali, ta yadda wanda ya fi ƙarfin wani sai ya danne shi. Ba a ɗaukar zalunci a bakin komai. Sannan kalmar Allah ya isa da wanda aka zalunta yake faɗa kalma ce mummuna ƙwarai da gaske da take zantowa barazana ga rayuwar wadda aka yi wa a duniya ko a lahira. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ji tsoron zalunci, ku ji tsoron zalunci, domin zalunci duhu ne, mummunan duhu da yake lulluɓe mai shirin tashin alkiyama. Sannan a wani hadisi yake cewa duk wanda yake zalunci, Allah ta'ala zai masa talala ta yadda zai damƙe shi da wannan zaluncin nasa. Lokacin da zai damƙe shi ba zai sha ba. Kowa ya sani inna batsha rabbika la shadid. Kamun Ubangijinka, damƙar Ubangijinka mai tsanani ce. Waye zai amincewa kamun Ubangiji? Da haka mu guji zalunci. Zaka samu rayuwar mutane yanzu mutum yayi tufafi da zalunci, yayi abin da zai ci a gidansa, ya kai gidansa a ci da zalunci, ya sa yansa a makaranta da zalunci, hankalinsa kwance babu abin da ya dame shi. Saboda me? Saboda ba a da yaƙini. Me yaƙini? Wannan lahirar da ake cewa in ka je za a yi maka sakamako na abin da ka aikata, mutane ba su da yaƙini a kai. Da haka wanda yake zalunci rayuwarsa ba ta yanke ko a duniya. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi cewa zalunci duhu ne, mummunan duhu da yake lulluɓe mai shirin tashin alkiyama. Bare kai da kake ɗalibin ilimi, ka zo makaranta za ka koyi hadisi, za ka koyi aƙida, za ka koyi abin da yake zai gyara yau ka gyara rayuwa ne. Idan kana zalunci, ta idan ka zai albarka? Ba zai albarka ba. Da haka idan ma za a ce wani kada ya zalunci, to bin babu aula kai ɗalibin ilimi, domin ku ne idan al'umma. Kai za ka zo ka ce Allah ya ce, annabi ya ce, a kalle ka. Idan kana cewa Allah ya ce, annabi ya ce, kuma kana zalunci, sai mutane su ranga maka hujja da abin da kake karanta su. Da haka mu guji zalunci, zalunci ba shi da kyau. Wannan shine darasin mu na yau, da fatan Allah ta'ala ya sa mana albarka, Allah ta'ala ya sa mu gane, raba mu da zalunci, kuma ya kame hannayen azzalumai daga zaluntar mu.
Dan wani ya zalunce ni, bai kamata in zalunci wani ba, domin an karantar da ni kuma an tsoratar da ni illa yin hakan. Bai kamata in ɗauki wannan abincin ba in kai wa mahaifiyata ta ci haramun.
Wai wane ne ya zo wai idan ya dawo sai a faɗa masa.
To shikenan, tunda baya nan zo.
Kai tawakkali ka iske rabanka, in Allah ya ja da ranka.
Mai baka za ya baka, haramun ka kauta hanyar ta za ka dace ta wankali.
Wallahi azali, kuma wallahi sai ka sake ni gidan sama ba zan.
Me yasa ka haka zaka yi mutum kana dukanta akan titi kamar baka san daraja aure ba? Haba
Malam, rashin mutunci abinci na sa a dafa a gidan. Na je na dawo da yunwa kwata kwata ba abin da
Shine sai ka biyo ta kana dukanta kamar wanda baka san daraja aure ba sale. Wai wace irin fahimta ba haguwa mutane suke wa aure ne? Yanzu akwai soyayya ga auren da mutum da ɗauka wuri yana tasa matarsa a dukan ta akan titi. Allah ta'ala ne yake faɗa cikin suratul Rum aya ta 21, Allah ya ce min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi, ka tsaya ka fahimci wannan ayar domin ita ce tushen aure, akan ta aka gina nutsuwar aure. Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyi, alamomi da ake gane kudura da girman Ubangiji subhanahu wataala, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ta yadda ya samar da matayenku daga kawunanku. Saboda me? Ya halicci Adam, Hawwa daga Adam, shine asalin tushe. Daka daga kanku aka samar da matayenku. Sannan Allah bai ƙyale ku haka ba, dan a zauna lafiya sai ya ce waje Allah bainakum mawaddatan wa rahma. Sai Allah ya sanya mawadda, ƙauna, tausayi da kuma me, ƙauna da tausayin juna. Inna fi dhalika, a ƙarshe sai Allah yake cewa saboda me? Litaskunu ilaiha. Kaga as-sukun, nutsuwa. Ina sukun ga rayuwarku da kai da matarka yanzu? Ka biyo ta akan titi kana dukanta da bula tana maka Allah isa. Ma'ana rayuwa ma kuke ta sa'a da sa'a kenan. Wannan baya daga cikin tsarin aure, baya daga cikin shari'ar aure, ba haka ya kamata a yi ba. Ke kuma Ummi, shiga gidan zo same ki. Zo mu zauna sai. Ita rayuwar aure, Malam Sale, da haƙuri ake yin ta, da kau da kai, da hikima ake zama da mata. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Yana daga cikin ayoyin Allah ta'ala da ake gane girman ƙudurarsa da shi ta yadda ya halitta muku matayenku daga kawunanku. Saboda me? Sannan kuma ya sanya muku waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ya sanya mawadda, me mawadda? Soyayya, soyayya tsakanin mace da miji, wa rahma da tausayin juna. Saboda me? Allah ta'ala ce litaskunu ilaiha, dan ku samu nutsuwar zama tare da su. Ana samun nutsuwar zaman aure ne da soyayya da tausayi, ba da bin mace ana dukanta akan titi ba, ba da bin mace ana zaginta ana ci mata mutunci ba, ba da shi ake samun soyayyar aure ba. Allah ta'ala ke cewa inna fi dhalika laayatin, a cikin wannan akwai ayoyi liqaumi yatafakkaruna, ga mutanen da suke tuntuntuni. Da haka wani lokacin sai mu ɗauki hukunci a hannunmu kuma mu yi kuskure wajen me zartar da wannan hukuncin sabanin yadda shari'a ta tanadar da yadda za a yi shi. Idan ka ce za ka ɗauki duk bulala ka daki mata ka, kila tunanin ka cewa an ce ai duka, amma wani irin duka aka ce? Allah ta'ala sai da ya sanya matakai guda biyu kafin a je ga duka. Na farko yake cewa ku yi musu wa'azi, ku musu nasiha. Na biyu, in ba su ba, ku kaurace musu da gurin kwanciya. Na uku ne aka ce ai duka, amma wani irin dukan? Ba irin wannan dukan ba. Maza Allah yake cewa kar ku daki mata a fuska. Baya daga cikin dukan shari'a dukan mace akan fuska. Har a wani hadisi maza yake cewa shin yanzu ɗayan ku ba zai ji kunya ba da rana ya ɗauki sanda yana dukan matarsa dub dub yana dukanta, da dare kuma ya kwasa so ya zo don neman biyan bukatarsa? Baya daga cikin wannan. Wannan baya daga cikin tsarin rayuwar aure, ba haka aka ce ba Malam Sale. Idan ta yi maka ba daidai ba, an yadda an gamsa maka ba daidai ba, sai ka nemi me dalili, me ba'asi. Alal aƙalla idan ka ji dalili sai ka yi mata uzuri, in ba na uzuri ba ne kuma sai a ga za a laftar da su, amma ba akan titi ka ɗauko kana dukanta kamar wata wadda ke zan bariki ba. Sannan abu na ƙarshe da nake so in ji hankalinka, ya kamata ka sani mace ba kamar ka bace. Su mata kamar busasshen itace ne, ta yadda idan ka ce za ka tankwara su da ƙarfin tsiya sai su karye, sai a wayi gari ba a gyara ba kuma an ɓata komai. To da hikima da haƙuri ake zama aure, Malam Sale, ba da ƙarfin tuwo ba. Ina fata ka gane.
Na gane. Insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba, za a kiyaye mana.
To wannan shine abin da ya kamata. Yanzu bari in shiga cikin gidan in samu ita Ummi mata nasiha dan a samu daidaito tsakanin ku insha Allah. Kai haƙuri.
Tarbiyya daga malamin ka ta kai Tsakiyar garanka.
Assalamu alaikum. Umma, jikin ne ya zafi haka?
Ni wallahi Hafiz, jikina ne ya yi zafi sosai ga yunwa.
Umma, na fita, ko da abin da zan samu ki ne ban samu ba. Amma bari in je a samu abin hawa kai ki asibiti. Dan na ga jikin naki yayi zafi sosai.
Kai ya Hafiz, wannan jidalin da muke ciki ba a samu abincin da za a ci ba ma sai abin da za a kai mutum asibiti.
Umma, ba zan iya jure ci gaba da ganin ki a wannan halin ba. Bari in je, insha Allah zan samu wanda zai taimaka mana.
Nemo abinci cikin halali, ka zamo mai tawakkali.
Ummi, ya aka yi a abubuwa suka lalace haka har ta kai ga mijinki zai biyo ki kan titi na dukan ki? Me faru haka?
Wallahi malam, ba laifina ba ne ba, ka sani.
Ka san me? Sarara da Allah. Ai Bahaushe ya ce hannu ɗaya baya tafi kuma ruwa baya tsami banza. Ba yanda za a yi haka kawai ya ɗauki bulala ya ringa dukan ki tun daga cikin gida har waje. Duk yanda aka yi akwai abin da kika yi masa wadda ko kuma kila bijirewarki gare shi ta sa ki dukan ki. Ta yaya matan mu za su kasance ba sa ɗaukar darasi akan abin da yake na magabata ta fuskar zamantakewar aure? Ki ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da matansa, gidansa kawai ya zamto tamkar madubi na dubar rayuwar al'umma ta fuskar zamantakewar aure. Matansa sun kasance masu kyautatawa gare shi, biyayya ta ƙarshe. Dama yana daga cikin haƙƙin da namiji ke da shi akan matarsa ta yi masa biyayya, biyayya irin wacce kawai kai tsaye sai dai in ya umarci ta da abin da ba saban da yake saban Allah ne shine ba za ta yi masa biyayya ba. Da haka me yasa ba ki ƙoƙarin yi wa mijinki biyayya har ta kai zo na dukanki? Idan da a ce kin ƙoƙarin sauke haƙƙinki da yake kansa, ba za a kai ga wannan ba. Dan me za a ce ki kasa samarwa da mijinki nutsuwa a zuciyarsa a zaman ku na aure, bayan cewa daga cikin sinadari na zamantakewar aure akwai nutsuwar zuciya? Allah ta'ala na faɗa cikin suratu Araf aya ta 189 yana cewa Allah ta'ala shine wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya kuma ya samar da matayenku daga kanku, ta yadda mai liyaskuna ilaiha, don ku samu nutsuwar zama tare da su. Ya tabbata hadisi ingantacce, Annabi sallama lokacin da yake shimfiɗar kwanciyarsa ta rashin lafiya ta ƙarshe, faɗi yake: "Aisha, ina Aisha, ina Aisha, yaushe ne ranar girkin Aisha?" Har matan suka cewa lallai Annabi sallama ya karkata zuwa ga Aisha ba dan kuma saboda kyautatawarta. Aka zo aka samar da maslaha, ba lokacin girkin ta ba ne, amma aka bata dan me? Dan a ƙara samar da wannan kyakkyawar alaƙar dangantaka. Saboda me? Saboda kyautawa da take masa. Me yasa ba za ku koyi ba? Ai bai dace a ce mace kamar ki ta kasa samar da sinadarin zaman lafiya tsakanin ta miji har ka tana dukanta a waje. Bai kamata ba. Ya kamata a kiyaye wannan.
Ba za ka gane ba ne malam. Gaskiya a da na yi kuskure, na duba baya, ni kaina na san na yi kuskure, ba komai ba ne ya sa face zuga ƙawaye. Sabida ƙawayena suna zuga na kan cewa shi namiji duk yanda ka kai da saka masa alkhairi sai ya ma sharri, kuma namiji ba ɗan goyo ba ne ba. Kuma sun ce kada in bari namiji ya maida ni baiwa. Wannan dalili ne ya sa na canza halayena, amma insha Allahu na ɗau nasiha kan in Allah ya yarda zan canza.
To ga irin ta nan, idan sun miki huɗubar shaidan cewa kar ki wa mijinki hidima ya mai da ke baiwa, to kuma gashi nan yanzu an mai da ke jaka ana dukanki, ina fa'ida? Ita dama mace kullum abin da ke cutar ta ƙawa. Ƙawa. Wannan shine babban matsalar mata. So da in dai ƙawar ta gaya mata abu, to kawai ta hau kai ta zauna. Sawa'un abin nan mai kyau ne ko mara kyau ne, ya dace bai dace ba, kawai tunda ƙawar ce bari ta gaya mata. To kin ga yanzu gashi ƙawayen sun kai ki sun baro ki, yanzu ya za a ce mace kamar ki ta yi abin da mijinta zai ringa rukata akan titi? Kin ga kin ɗauki huɗubar su da kuma huɗubar shaidan, kin kasa abin da ya kamata. To da haka yanzu an yi walƙiya, kowa ya ga kowa, kin fahimci kuskuren ki. Da haka sai ki ƙoƙarin gyarawa, ki ɗauki matakin da za ku zauna lafiya, a samu da kyakkyawar zamantakewa da kyakkyawar dangantaka. Zan je in same shi insha Allah, a yi ƙoƙari hakan ya zauto na ƙarshe. Allah ya kiyaye kada hakan ta ƙara faruwa.
Na gode malam.
Zan je in same shi.
Kai tawakkali ka iske rabanka, in Allah ya ja da ranka.
Garba, kai ne? Garba.
Ina za ka ne a daidai wannan lokacin?
Garba, taimakon ka nake nema a daidai wannan lokacin. Wallahi Umma ce ba lafiya. To kuma jikin nata yayi zafi. Dan da zaka taimaka min da Allah, taimake ni mu je mu ɗauke ta mu kai ta asibiti, Garba.
Wallahi yanzu da amma duk da je a kai ta. Shigo.
Na gode Garba, Allah saka.
Duka arziki ga Allah yake, nemo shi da
Har yanzu ba zan daina miki kallo a matsayin mai ruwan ido ba, Hajiya Bilkisu. Lokaci yayi, shekaru sun fara tafiya, mun doshi shekara 35, amma har yanzu shiru, babu wani labarin yin aure. Ya haka ne?
Har yanzu ƙaddara aure na ce bata riske ni ba, kuma da aure da mutuwa ai lokaci ne. Da zarar yayi, ko ba a shirya mishi ba, sai an yi shi.
Sai in ga lokacin ki yayi kawai ke dai kike fatali da damar ki. Iyayenki sun mutu sun bar miki tarin dukiya mai yawa, amma kin zauna gida daga ke sai 'yan aiki. Ai dole kina buƙatar namijin da zai ɗan ɗebe miki kewa.
Har yanzu ban samu mai suna tsakani da Allah ba. Domin duk wanda
Yake zuwa gurina ba don Allah suke sona ba, don dukiyata suke sona. Kenan yayin da na samu sauyin rayuwa shi ma zai iya sauya mu? Hello Barau, wannan wani irin wulakanci ne? Har yanzu baka dawo daga siyan fetur ɗin ba ne ba? Ko so kake sai na rasa wannan shirin ne? Wallahi idan na rasa shirin nan sai na yi wa Barau rashin mutunci.
Wannan wani irin shiri ne ke tashin hankalin kanki a kansa?
Shirin Malam Kabiru wanda yake gudanarwa a gidan TV na Ashland TV. Maudu'in da zai gabatar a yau shine wani irin miji mace ya kamata ta aura.
Wani irin miji? Ki yanzu har sai an koya miki mijin da ya kamata ki aura? Haba Hajiya Bilkisu, kin sha gwagwarmaya a wurin karatu da aiki, amma har yanzu baki san mijin da ya dace ki aura ba?
Ƙarshe da kenan na miki uzuri domin na san har yanzu baki taɓa kallon shirin da yake gabatarwa a gidan TV ba. Domin da kin kallar komai sai ya burge ki na cikin shi. Ni namba wayarsa ma nake so a samo min domin mu ringa gaisawa da ni da shi.
Number waya? Ko shi zaki aura ne?
To, duk abin da Allah ya tsara, ai ba wanda ya isa ya kubce mishi.
Allah ya kyauta, Allah ya sanya alkhairi ya ba da zaman lafiya.
Amin, amin, amin.
Mai tawakkali shi ne zai roƙo rabo. Kai tawakkali ka iske rabanka, in Allah ya ja da ranka. Mai baka.
Me ya faru kuma Garba?
Wallahi mai dina mai na ne ya ƙare. Kuma gashi ban da ko sisi. Dama niyyata in na ɗauke ka in na samu fasinja in biya kuɗin mai in sha mai.
Kaga shi yasa na ce maka mu haƙura da zuwa asibitin nan Hafizu. Yanzu ga abin da ya zo ya faru.
Garba, kana da galan?
Eh, ina da galan.
Na ga mun wuce wani mai mai kuma na san shi. Idan kana da galan ka bani sai in je roƙi alfarma a wajensa mu gani ko zai iya taimaka mana.
To.
Kwantar da hankalinka nemo rabo da tawakkali. Tawakkali, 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 mi tawakkali.
A Ummi din za ta fito yanzu insha Allah an samu maslaha. Ya abu sai ana haƙuri insha Allah, eh. Sai ana haƙuri insha Allah. Ita na yi mata bayani ta fahimci a kusakuranta kuma insha Allah ta yi alƙawarin gyarawa. Kuma kai ma tunda ka fahimta insha Allah sai a je a samu a zauna a yi maslaha a samu daidaito. Eh, insha Allah. Masha Allah. Lallai. To kamar da yadda dukkan kowanne ya fahimci kuskurensa, abin da ake so idan an fahimci kuskure sai a gyara sai kuma a ɗauki matakin kare ƙara faruwa insha Allah. Da haka a ci gaba da haƙuri, kai ne shugaba, kai ne kake da jagoranci. Ita kuma idan ta kuskure nusar da ita ake ƙarƙashin waɗancan ayoyin da muka yi magana ƙarƙashin za a zauna a rayu insha Allah. Eh, da fata Allah ya sa albarka kuma Allah ya kiyaye faruwa haka gaba.
To insha Allah, in Allah da za mu kiyaye. Muna godiya da ƙoƙarin da kai mana malam, Allah saka alkhairi. Kuma ina fata masu ɗabi'a irin nawa Ubangiji Allah shirye su, in Allah ya damuwa ba za mu ƙara ba, mun ɗau nasihar da kai mana bi izinin da Allah za mu kiyaye, za mu gyara. Allah saka alkhairi. Malam Allah ƙara girma. Bari mu koma.
Kai a wannan lokaci haka?
Alhamdulillah.
Sannu zuwa, na gajiya.
Alhamdulillah.
Ya bayan saduwa.
Alhamdulillah.
Ya hidindimu da mutane kuma.
Alhamdulillah.
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
Kuna ta ana ta hidima da mutane.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ai muna sauraron karatu da laccocin ku na rediyo da talabishin. Allah ya saka da alkhairi. Muna karuwa sosai. Muna amfana. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da Alhamdulillah.
Ya jama'a kuma. Ya kasuwa.
Alhamdulillah karamakallah. Alhamdulillah. Dama akwai wasu buhun shinkafa guda 50 na zakka da na ce za a kawo ma yara anjima za su zo su kawo ma a mota insha Allah.
To Alhaji har guda 50.
Eh, ai ba komai.
Allah ya saka alkhairi. Allah ya saka alkhairi.
Allah
Allah ya ƙara arziki. To madalla, mun gode Allah ya saka alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Sai lafiya. Na gode madalla.
A huta lafiya.
Na gode madalla.
Yawa akaramakallah.
Mai tawakkali shi ne zai roƙo rabo. Kai tawakkali ka iske rabanka,
Salamu alaikum. Nura, kana ina ne? To ka zo da kai da sauran ɗalibai an jima, akwai buhun shinkafa 50 da Alhaji Soka na zakka, sai a zo a karɓa a raba mu buƙata insha Allah. Eh, ka tattaro kan ɗan uwanka ɗalibai sai ku zo. Za a kawo a mota iko, za a kawo an kawo sai ku zo karɓa, sai a raba wanda suke da buƙata insha Allah. To ba laifi, sai na ji insha Allah.
Sannan ta kai ka aure da rabonka cikin gidanka. Duka arziki ga Allah yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
Tawakkali, tawakkali, mai tawakkali shi ne zai roƙon rabo. Kai tawakkali ka iske rabanka, in Allah ya ja da ranka, mai baka za ya baka. Haramun ka kauce hanyar ta za ka dace tawakkali. Tarbiya daga malamin ka ta kai ka har tsakiyar garinka, sannan ta kai ka aure da rabonka cikin gidanka. Duka arziki ga Allah yake, nemo shi da gominka. Kwantar da hankalinka, nemo rabo da tawakkali. Nemo abinci cikin halali, ka zamo mai tawakkali. Ko ruwa za ka sha kishirwa, za ka kore cikin halali. Ka zamo mai tawakkali. Ko kuɗi za ka je ka nemo, za ka samu ka sa halali. Ka zamo mai tawakkali. Sutura in za ka samu ta sai ka sa ta cikin halali. Ka zamo mai tawakkali. Rayuwar ka ta yau da kullum ɗora ta kan gwaraban halali. Ka zamo